A hankali Rufaida ta canza ta dawo mai tausayi da kulawa. Abbi yana ta jin daɗi domin yana lura da abubuwan da suke faruwa. Wajen kwana 7 da zuwan Rufaida gurin Amma suna zaune suna fira Mufida ta yi sallama ta shigo. Mufida suka gaisa da Rufaida, daga nan Ma'ishat ta janye ta suka shige ɗaki. Mufida ta kalli Ma'ishat ta ce, "Na je birthday Sumi ban ganki ba." Ma'ishat, "Suna ta ƙorafin lambar ki baya shiga," cewar Mufida. Ma'ishat ta ce, "Wallahi sai yanzu na tuna ina da waya. Ban gane ba," cewar Mufida fuska cike da mamaki. Ma'ishat, "Na nemi wayar sama da ƙasa ban ganta ba, shi ya sa na fita sabgarta." Mufida ta kalli Ma'ishat ta ce, "Ƙawata, kwana biyu kin haɗu da manyan yara kin zubar da ni." Ma'ishat, "Wallahi ba haka ba ne." Mufida ta mayar da hankalinta gurin Ma'ishat ta ce, "Ƙawata, mene ne gaskiyar lamarin da ke yawo a gari? Ban gane ba. Ko za ki ɓoye wa kowa abin da ya faru da ke, ban yi tunanin za ki ɓoye wa Mufida ba." Ma'ishat, "Ban san abin da kike nufi ba." Habawa ƙawata, kar ki manta na fi ki sanin duniya. Kin ga, ban san akan abin da kike magana ba. Kuma ki fito fili ki gaya min, kin tsaya kina wani kame-kame. Labarin cikin jikinki. Ma'ishat ta sha jinin jikinta cike da mamaki ta ce, "Ciki kuma? Kar ki raina min wayo, Malama, bayan kowa ya san abin da ya faru da ke." Ikon Allah. Shawara na zo in baki domin na ga har yanzu baki san rayuwa ba. Ma'ishat ta kalli Mufida cike da mamakin kowa ya san halin da take ciki. Ki adana mamakin ki domin kowa ya san halin da kike ciki. Wallahi ki yi gaggawar zubar da cikin nan domin haifansa ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Ma'ishat ta share hawayen da ke zuba a cikin idanuwanta. Tabbas zan yi farin ciki idan cikin nan ya zube da kanshi, amma wallahi ba zan iya zubar da cikin nan ba, cewar Ma'ishat. Kafin ki yi tunanin haifar cikin da baki san waye mahaifinsa ba, ki fara tunanin amsar da za ki ba wa yaron idan ya zo duniya. Ma'ishat ta fashe da kuka. Yanzu ba lokacin kuka ba ne, lokacin tunani da samo wa kai mafita ne, cewar Mufida. Kowane bawa da irin ƙaddararsa, cewar Ma'ishat tana kau da fuskarta. Ƙaddara ko son zuciya? Har yanzu kun kasa fahimtar gaskiyata. Kafin ki sanar da mu gaskiyarki, ki fara samun amsoshin da za ki ba wa abin da ke cikinki. Gaskiyar magana ba zan iya zubar da cikin nan ba. Mene ne makomar rayuwarki bayan kin haifi abin da ke cikinki? Daga lokacin da cikin nan ya zo duniya mene sunanki? Budurwa ko bazawara? Daga haka Mufida ta miƙe tana cewa, ki yi tunanin kalaman nan ko za ki samu mafita. Bayan tafiyar Mufida gaba ɗaya jikin Ma'ishat ya yi sanyi. Rufaida tana lura da ita, kuma duk firan da suka yi a kunnenta domin tana tsaye ta bakin windo. A hankali mutanen anguwa suka san da zancen cikin Ma'ishat. Wasu suna mata kallon mutuniyar kirki, wasu kuma mutuniyar banza. Damar rayuwa haka take, duk kirkinka a gurin wasu kai mutumin banza ne. Ma'ishat gaba ɗaya ta sauya, rayuwarta ta zama shiru-shiru. Kullum za ka same ta da carbi a hannunta. Bayan sati 2 da zuwan Mufida, Ma'ishat na zaune a tsakar gida Rufaida ta gama girki. Daman Yaya Munir ya bai wa Rufaida kuɗi ta yi wa Ma'ishat zoɓo. Rufaida ta zubo musu abincin a babban filet, shinkafa da miya da salad, abincin da Ma'ishat ta fi so. Suna fara cin abincin Mufida ta shigo da sallama. Bayan sun gaisa Rufaida ta shiga kicin ta ƙaro musu abincin. Daga nan ta zuba zoɓo a kofi uku, ta zuba maganin da Amma ta ba da, ta fito da filet ɗin ta ajiye. Ta koma ta ɗauko filet ɗin da ta ɗaura cups ɗin a kai. Ta aje ma kowa nashi, suna cin abincin Mufida na santi. Har suka gama cin abinci Ma'ishat ba ta sha zoɓon ba. Rufaida ta kwashe kayan ta kai kicin, Ma'ishat ta ɗau kwaf ɗin za ta sha. Yaya Munir ya sallama ya shigo. Rufaida ta harare shi ta kau da kai. Yaya Munir ya amsa gaisuwar da Mufida ke yi mishi, ya kalli Ma'ishat ya ce, "Ya jikin naki?" Ma'ishat ta duƙar da kai, Yaya Munir ya kalli Rufaida. Rufaida ta washe baki tana mishi sannu da zuwa. Yaya Munir ya shiga ɗaki, Ma'ishat ta ɗau kwaf ɗin ta kurɓi zoɓon ta ajiye. Rufaida ta yi ajiyar zuciya. Ma'ishat ta kalle ta. Rufaida ta miƙe tana cewa, "Bari in kai mishi abinci kar ya fito." Mufida suna fira da Ma'ishat tana shan zoɓo. Har yanzu baki ce min komai ba. Ma'ishat ta yatsuna fuska ta ce, "Ba ni da abin da zan ce miki ne, shi ya sa kika ga na yi shiru." Mufida ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi ganin Ma'ishat ta fahimce ta, amma kamar waƙa haka Ma'ishat ta mayar da kalaman Mufida. Rufaida bayan ta kai abincin ta dawo suka ci gaba da fira. Ma'ishat ta shanye zoɓon. Rufaida ta ce, "Ko in ƙaro miki ne?" "A'a, sai dai ko zuwa anjima."
Bayan sallar la'asar Mufida ta matsa wa Ma'ishat sai da suka lalubo wayarta. Mufida ta ce, "Bari in zo in tafi gida ina da baƙo." Ma'ishat ta fara yamutsa fuska, Yaya Munir da ya fito daga ɗaki yana shirin fita, ya kalli Ma'ishat ya ce, "Lafiya kike?" Zuwa lokacin Ma'ishat ta fara zufa. Mufida hankali tashe take tambayar ta abin da yake faruwa. Ma'ishat ta fashe da kuka ta dafe cikinta. Inno ta yi sallama yaro na biye da kayanta. Inno ta zabga salati tana hararar Ma'ishat da ke ta faman kuka. Ta sallami yaron ta kalli Yaya Munir da ke riƙe da Ma'ishat. "Lafiya za ka ƙanƙame ta kamar wata matarka?" cewar Inno.
Ihun Ma'ishat ya dawo da hankali gurinta, jini ne yake fita daga jikinta. A zabure Yaya Munir ya shaƙe Mufida yana cewa, "Me kika ba ta?" Yaya Munir ya ji firar da Mufida suke yi da Ma'ishat. Inno ta fara faɗa tana zagin Yaya Munir. Abdullahi ya shigo gidan, ganin halin da suke ciki ya yi saurin ƙarasawa, kai tsaye gurin Ma'ishat ya nufa. Banda numfashi babu abin da Ma'ishat ke yi. Abdullahi ya riƙo hannun Yaya Munir, da ƙyar ya saki wuyan Mufida. Ya duƙa ya ɗauki Ma'ishat ya yi hanyar waje da ita. Inno ta tare hanyar ta ce, "Wallahi babu inda za ka kai ta har sai cikin nan ya zube." Rufaida ta share hawayen fuskarta, sai yanzu take nadamar abin da ta aikata. Abdullahi ya kalli Inno ya duƙa yana roƙonta akan ta bari a kai Ma'ishat asibiti kar ta rasa rayuwarta. Inno ta watsa mishi harara ta riƙe ƙugu. Mufida na maƙale jikin bango tana shafa wuya. Ma'ishat ta ja numfashi ta lumshe idanuwanta. Ganin haka Yaya Munir ya ture Inno ya yi waje da ita. Mufida ta bi shi a baya. Rufaida za ta fita Inno ta riƙo ta. "Ban ga inda ake maraba da shege ba sai a gidan Rabi'u." Abdullahi ya yi waje yana hararar Inno. "Ba zan daku ba don uban mutum sai dai harara daga nesa," cewar Inno tana jan hannun Rufaida. "Yau na zo gidan marowata, yanzu ruwan ma da zan sha sai na roƙa," cewar Inno tana zabga wa Rufaida harara. Inno a ɗakin su Ma'ishat ta sauka, Rufaida ta kawo mata abinci da zoɓo. Inno ta baje ta kwashi abinci. Bayan ta gama cin abincin ta sa Rufaida a gaba suka nufi gurin Ammi. Da ƙyar Amma ta amince za ta bi Inno su koma gida, shi ma sai da Inno ta yi mata alƙawarin zubar da cikin Ma'ishat. A nan Rufaida ta ba Amma labarin abin da ya faru. Amma ta ji babu daɗi kuma ta tausaya wa Ma'ishat. Ta yi addu'ar Allah ya sa cikin ya zube. Bayan Amma ta yi sallama da buroda ɗinta Rufaida ta ɗau kayanta suka tafi. Suna tafe Inno na ƙara kwantar mata da hankali. Yaya Munir bayan ya ture Inno yana fita ya samu Napep. Yana shiga Mufida ta fito da sauri ta faɗa Napep ɗin. Lokacin da Abdullahi ya fito Napep ɗin ya kusa fita daga unguwar. Mashin ya tara ya sa shi ya bi bayan Napep ɗin. Suna zuwa asibiti Yaya Munir ya ɗau Ma'ishat ya shiga da ita, yana kiran likita. Mufida ta sallami mai Napep ɗin ta bi bayan shi. Da sauri nurses suka karɓi Ma'ishat aka shiga da ita emergency. Yaya Munir ya kasa zama yana ta kaiwa da kawowa. Abdullahi ya shigo ya samu guri ya zauna ya zabga tagumi. Minti 50 likita ya fito yana share zufa. Yaya Munir ya nufi gurin shi. Tun kafin ya yi magana likita ya ce, "Biyo ni ofis ɗina." Yaya Munir ya bi shi a baya, Abdullahi shi ma ya bi su. Dakta ya zauna sannan ya ce, "Yaya Munir, mara lafiyar da kuka kawo ta zubar da jini da yawa." Yaya Munir, "Amman ya jikin nata?" Likita, "Sakamakon ta zubar da jini da yawa dole sai an yi mata ƙarin jini. Mu je a gwada nawa," cewar Abdullahi. Likita, "Maganar cikin jikinta fa?" "Zan yi muku bayani daga baya." Jini leda ɗaya aka ɗiba a jikin Yaya Munir, dakta ya ce, "Dole muna buƙatar jini leda biyu." Abdullahi ya ɗau wayar Munir, ya kira Abbi ya faɗa mishi abin da ya faru. Abbi hankali tashe ya nufo gida, yana shigowa idanuwanshi suka yi tozali da Ammi. A tsakar gida ita da Inno da Rufaida suna zaune suna fira hankali kwance. Abbi ya yi sallama ya shigo, Rufaida ta shige ɗaki. Abbi ya gaishe da Inno ya yi mata ya gajiyar hanya. Amma ta gaishe da Abbi, Rufaida ta kawo mishi ruwa ta ajiye. Inno ta zabga salati ta ce, "Mutum da gidan shi amma ba za a ba shi abinci ba, sai dai a ba shi ruwa a gantalallen kofi." Rufaida ta turo baki, Abbi ya yi saurin cewa, "Sauri nake zan je asibiti." Inno, "Gurin wa za ka je?" "Abdullahi ne ya yi min waya." Inno ta yi saurin cewa, "Cikin ya zube?" Abbi ya ƙasa da kanshi, Inno ta yi kwafa ta kira Rufaida. "Zubo mishi abinci," cewar Inno tana hararta. Rufaida ta kawo abinci da zoɓo, Abbi ya fara tsakalar shi.
Domin gaba ɗaya hankalin shi na wurin Ma'eeshat. Amma na zaune a gefe ta yi shiru. Sai da suka yi sallar magariba sannan suka tafi asibitin. Suna tafe Inno tana mita. Abdullahi ne ya zo ya shiga da su ciki. Har lokacin Mufida na zaune tana danna waya. Yaya Munir yana jingine jikin gado an canza wa Ma'eeshat ɗaki, amma likita bai ce komai ba kuma ya hana su shiga. Bayan sun shiga ɗakin Inno ta kalli Yaya Munir ta ce, "Ashe mara lafiya sun ƙara yawa. Abdullahi lafiyar shi ƙalau." Inno ta kalli Abdullahi, "Ban yi magana da kai ba." Abdullahi ya kau da kai. Likita ya shigo yana cewa Yaya Munir, "Muna da buƙatar jini da gaggawa." Yaya Munir ya kalli likita ya ce, "A gwada jinin tsohuwar nan ko zai yi daidai." Abdullahi ya kasa riƙe dariyar shi. Rufaida, Mufida har daktan sai da ya yi dariya. Inno ta fashe da kuka, Abbi ya harari Yaya Munir ya ce, "Na gode. Leda nawa kuke buƙata?" Cewar Abbi. "Daman leda biyu muke buƙata, an samu leda ɗaya a jikin wannan." Ya nuna Yaya Munir. Inno ta zabga salati ta ce, "Maniru, daman jininka ka bayar saboda ƙin Allah da ƙin gaskiya." Yaya Munir ya ɓata rai. Inno ta ci gaba da mita. "Muna buƙatar jinin da gaggawa." Inno, "Ba za a bayar ba." Abbi ya ce, "Likita, mu je a gwada nawa jinin." "Wallahi Rabi'u ba za ka bayar da jininka ba." Yaya Munir, "Dakta, idan ba damuwa ka ɗibi nawa a ƙara mata." Inno ta zabga salati ta ce, "In dai ina gurin nan babu wanda ya isa ya bayar da jinin shi." Yaya Munir ya yi murmushi bayan ya tuno da wani abu ya kalli Inno. "Cikin Ma'eeshat ya zube," cewar Yaya Munir yana kau da kai. Inno ta kalli likita, Yaya Munir ya ƙyafta mishi ido. "Da gaske ne cikin ya zube?" cewar Inno tana kallon likita. Likita ya kaɗa kanshi. Inno ta yi ajiyar zuciya ta kalli Abba ta ce, "Ku je ka bayar da jinin mana, ka tsaya kana kallon mutane." Abdullahi ya yi murmushi. Likita ya fita, Abba ya bi shi a baya. Bayan fitarsu Inno ta fashe da kuka tana cewa, "Allah sarki mai sunan aljanu, wallahi har ta bani tausayi." Haka take cewa Ma'eeshat mai sunan aljanu. Ta waiga ta kalli Yaya Munir ta ce, "Gaskiya idan ni ce ba zan iya bayar da jinina ba, yanda ciwo ya yawaita a duniya." Mufida ta yi masa sallama ta tafi gida. Inno ta bi bayanta da harara. Bayan an yi sallar isha'i dakta ya ba su damar shiga su dubo Ma'eeshat. Tana kwance tana barci duk ta yi zuru-zuru ta fita hayyacinta. Amma jikinta ya yi sanyi ganin halin da 'yarta take ciki. Yaya Munir ya shafa kanta ya fita. Abbi ya bi shi a baya ofis ɗin dakta ya shiga. Bayan ya yi sallama, Abbi ma ya shigo ya zauna. Yaya Munir yana tsaye bai yi tunanin Abba zai biyo shi ba. "Dakta, ya jikin nata?" cewar Abbi. "Jikinta da sauƙi sosai, daman jinin da ta rasa ne kuma yanzu alhamdulillahi za ta iya farfaɗowa kowane lokaci. Ya maganar cikin jikinta?" Dakta ya kalli Yaya Munir. Yaya Munir ya yi murmushi, "Cikin jikinta yana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi." Abbi ya runtse ido. Yaya Munir, "Amman daktan mai ya kawo mata wannan zubar da jinin? Duk iya binciken da muka yi ba mu ga komai ba." Rufaida da zuwanta kenan bakin ƙofar ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah na gode maka." Har za ta bar gurin ta ji Yaya Munir yana cewa, "Don Allah likita, ku ƙara bincikawa lallai ina zargin wani abun." Ta ce, "Insha Allahu za mu ƙara dubawa." Daktan ya miƙa wa Yaya Munir takardar ya ce, "Ka je ka siyo wannan ka kawo min." Da sauri Rufaida ta bar bakin ƙofar bayan fitar Yaya Munir. Abbi ya kalli dakta, "Yaushe za ka sallame ta?" "Yanzu ba zan iya cewa komai ba sai ta farfaɗo, mun ga a yanda ta farka." Bayan sallar isha'i suka tafi gida Inno ta kwana da Ma'eeshat. Da safe likita ya shigo duba ta. Inno ta harare shi ta ce, "Ko dai yarinyar nan ta mutu ne kake ɓoyewa?" Daktan ya yi murmushi ya gaishe ta. Inno ta kau da kai. "Ni ba gaisuwa na tambaye ka ba." Dakta ya dudduba jikin Ma'eeshat ya cire ƙarin ruwan da ya gama shiga ya ɗaura mata wani. Inno ta kama baki. "Wallahi ban yarda da kai ba. A ce yarinya tun jiya ba ta farfaɗo ba amma kun ƙi duba ta. Idan mutuwa ta yi ku ba mu gawarta mu je gida a yi mata sutura." Likita, "Ki kwantar da hankalinki, za ta iya farkawa kowane lokaci." Ka ji da shi. Bayan sallar azahar Ma'eeshat ta farka. Lokacin Yaya Munir ya zo shi da Ammi. Inno ta kira dakta ya zo ya ba su sallama tunda ta farka. Dakta ya duba ta ya yi mata tambayoyi yana shirin fita. "Za ka rubuta mana takardar sallamar ne domin na gaji da kwanan gurin nan." Yaya Munir, "Sai jikinta ya warware gaba ɗaya sannan za a sallame ta." Daga haka ya fita, Amma ta riƙe Ma'eeshat ta kai ta toilet. Bayan shigar su Mufida ta yi sallama ta gaishe da Inno. Ammi ta fito daga toilet ɗin Mufida ta gaishe ta. Ammi ta gyara gadon ta shiga toilet, ta riƙo Ma'eeshat suka fito. Kai tsaye gadon ta nufa da Inno. "Kar ki kwantar da ita, Ammi."
Daman zan ɗan jingina mata fulo ne. Inno ta zabga wa Mufida harara, wannan kuma daga ina? Ƙawar Ma'eeshat ce. Hmm. Mufida ta zauna gefen gadon. Ya jikin naki? To masu saurare, bari mu dakata.